Hello guys, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda aka fara forex trading kuma ku ringa making kuɗi da forex trading. So kuna buƙatar ku san wasu abubuwa kafin fara wannan abun, wanne hanyoyi za ku bi kuma wajen shiga irin wannan kasuwan ba tare da kun sha wahala ba, ko kuma karantar wannan kasuwan ba tare da wahalar da kai ba, ko kuma karantar abin da ya dace. Menene ya kamata ka karanta a ciki? So a wannan bidiyon zan yi guiding naku step by step tun daga beginning yadda za ku fara forex trading da kuma abubuwan da za mu koya wa mutane domin su ma su fara shiga wannan kasuwan su fara making kuɗi. Abin da nake so ku sani, ya zama dole sai ka bi step by step wasu ƙa'idoji wanda zai taimaka ma ka ringa making kuɗi a forex trading, inda za ka san abubuwa da yawa, ilimi mai yawa za ka samu a wannan kuma wanda ya dace. Kar ka je ka wahalar da kanka wajen kallon bidiyo kaza bidiyo kaza kai ta circulating a waje ɗaya. Step by step akwai abin da in ka karanta shi ka iya shi sai ka tsallaka abu na gaba. Kuma wanne step by step, wanne mataki ya kamata ka bi kuma me ya kamata ka karanta. A wannan za mu yi bidiyo section section yadda za ku fahimta, wanda a kowane section guda ɗaya za ku fahimci menene forex kuma menene wannan abun, wanda maybe ka je ka mai mummunan fahimta ko kuma kai ka fara trading kana asara, yadda kuma za ka magance wasu abubuwa da yawa. Yanzu abin da za mu fara koya ma, abubuwan da ya kamata ka karance su step by step. Abubuwan da aka karance su ƙasa da wata ɗaya kai ma ka fara trading, ka fara making kuɗi har inda ka cika wannan ƙa'idojin. Kawai abin da yake buƙata don fara forex trading shine waya sai ko kuma kwamfuta ko kuma tablet, wanda idan kana da waya zan iya cewa kana da 90% na abin da kake buƙata domin fara trading. Amma abu mai mahimmancin da ya kamata ka sani, dukan wani abu sai ka ɗauke shi za ka yi da gaske, ka ba da wani time ɗinka, ka ba da time ɗinka wajen koyon wannan abin da gaske. Kar ka je yau ka kalla, gobe ka kalla, ko ka ringa tariya akan wani abu. Sakamakon hakan zai iya affecting naka, ka je kai ta yin abu tsilla tsilla ka ɗau long time, wanda in ka ware mai wata ɗaya za ka fahimci abin da yanda wani ma mai shekaru bai fahimta ba. Kawai taking na serious na wannan wata ɗayan zai iya baka result ɗin da zai gina ma rayuwanka na har abada. Kamar yadda muka ce wannan shine theory, za mu muku bayani step by step. Yanzu zan fara daga introduction to forex. Shi kanshi menene forex trading ɗin? Ana magana ne akan foreign exchange, inda ake siye da siyarwa na kuɗaɗen ƙasa da ƙasa, inda zaka mallaki kuɗin wata ƙasa da wata ƙasa. For example, idan kana buƙatan ka je Niger, kana buƙatan ka mallaki sefa ɗin Niger domin mu'amalan kuɗin da zaka yi da su, ka siya wani abu a Niger ko ka ringa wani transport ko menene, kaga dole kana buƙatan sefa. Kai kuma kana da naira a kuɗin Najeriya. Da wannan kuɗin za ka yi converting ka mallaki sefa, dole sai ka ba da wannan naira taka tukunna za ka samu sefa. Kaga an samu exchange kenan a wannan wajen, ka ba da kuɗi ka karɓi wani kuɗi, wanda a wannan karɓan da kai wani zai iya tashi ko wani zai iya karyewa, wanda wannan tashi muke kiran shi profit, wannan kuma karyewan da zai a hannunka muke kiran shi loss. For example, a yau ana siyar da sefa akan 2,200. Gobe kuma kwana ɗayan da aka samu ƙarin nan sai ta koma 2,300. Kaga ƙarin ₦100 ya samu. Wannan kasuwan idan ka koma da wannan sefa ɗin ka nemi ka canja ta, definitely za a baka wannan ƙarin, ka samu riban ₦100 a kai. Haka fa idan faɗuwa ne ka faɗi 20 ko menene, za su baka daidai da wannan exchange rate ɗin da yake wannan tsakanin wannan currency. Wanda ilimin wannan kasuwan ne zai sa ka gane kuɗin nan fa ka mallake shi zai tashi ne ko ya karye. Wannan shine a taƙaice me ake nufi da forex trading, wanda kuma za mu zo mu ƙara buɗe komai step by step. Me ya kamata ka sani bayan ka san wannan definition na forex ɗin? Su wane ne key players na cikin wannan kasuwan? Kasuwan forex tana jujjuyawa ta hanyoyi daban-daban, ko in ce muku wasu kuɗaɗe da ake sawa wanda suka kai $6.7 trillion su ne suke moving wannan kasuwar. Ta yaya ake samun wannan kuɗin ake haɗa su har ake wannan marketing ɗin nasu? So ban gaya ma hanya na farko da na biyu da na uku domin ka fahimci wannan kasuwan ta inda kuɗin nan da ake juyawa suke shigowa da kuma ta yadda ake suke fita. Akwai abin da ake cewa government. Kamar yadda kuka sani, gwamnati tana da daman da take tashin kuɗi ko take karya kuɗi, wanda domin karya wani kuɗi ko tashin wani kuɗi dole ita ma sai ta shigo da wannan kuɗin ƙasar nata, hakan zai bata daman ta achieving na abin da take so. Sai kuma akwai retail traders, wanda irin mu traders mu ma muna shigowa da wasu kuɗaɗe, wanda a cikin mu ne muke da kamar low power wanda muke shiga da kuɗaɗe, amma duk da haka mu ma muna da space a wannan kasuwa wanda muke shigowa ake damawa da mu. Sai kuma brokers, su ma brokers suna da wani power da suke shigowa da wani kuɗi wanda suke iya samun damar mallakar wani abu ya tashi wani abu wanda a wannan kasuwar. Wanda sai kuma akwai funded, wanda su ma sukan iya samu su shigo kamar wanda za su ba ku jari a wannan kasuwan ko kuma wasu kamfani ko wani abu, wanda a ciki kuma akwai wani ɓangare da ake cewa cooperators.
Cooperators su ne kamar haɗaka ne na wasu kamfanonuwan ƙasashe na daban-daban, wanda kamar US suka taɓa tashin US 100, wanda a UK aka tashi UK 30, wanda kamfanonuwa ne guda adadin wannan, wanda aka ji an ce 100 ɗin za su tashi wani abu wanda za a dinga trading nashi, wanda ko kuma kamar UK 30, su ma su kamfani ne guda 30 suka yi haɗaka suka tashi wani abu wanda za a dinga trading nashi. So wannan shine ta ɓangaren da ake samun irin wannan kuɗaɗen da ake yin trading nasu. Sai kuma a module 2, abin da nake so ku sani, akwai currency pairs da ake trading nasu a forex. Tunda aka ce forex, ana magana ne akan exchange na kuɗaɗe, saboda haka wannan kuɗaɗen ƙasa da ƙasan sun rabu kala-kala wanda ake trading nasu, wanda a cikinsu akwai major currency pairs, akwai minor currency pairs, akwai exotic currency pairs, wanda su ma za mu zo muku bayani step by step. Wanda major currency pairs su ne za ku ga currency pairs ɗin da suke zuwa da dollar a farkon su ko kuma a ƙarshen su, wanda minor currency pairs za ku ga su kuma suna zuwa wasu currency pairs ne na wasu ƙasashe wanda su kuma babu dala a jiki, kamar irin su British pound, JPY ko wani abu. Wanda su kuma major currency pairs za ku ga in aka sa British pound, za ku ga USD ta zo a gaba. Sai kuma na ƙarshe wanda ake cewa exotic currency pairs, currency pairs ne na developing country, na ƙasashe masu tasowa, wanda za ku gansu akwai TRY, kamar try kenan, ku ga wani pair ɗin ya zo a gaba, wanda dai kawai su ma a taƙaice wasu currency pairs ne na wasu ƙasashe irin su Turkiya, wasu ƙasashe mafi yawanci wanda za ku gansu daga Afirka suke. A cikin wannan model ɗin muna ɗauke da pips, lot size da kuma leverage. Wanda me ake kira da pips a cikin forex trading? Wanda awon abubuwa da ake yi akwai centimeter, kilometer ko millimeter. So a wannan forex trading ana lissafa tafiyan kasuwa ne da abin da ake cewa pips, wanda pips za ku ga nambobi ne wanda duk su ma za mu zo mu bayanin su practically, kowa ya gan su kuma ya iya lissafin su. Sai kuma abin da ake cewa bid price da ask price. Ana magana ne akan farashi ne na siyan kuɗi da kuma na siyar da kuɗi, da pricing da broker suke caji a tsakani, wanda shi kuma ake cewa spread, wanda shi ma za mu zo mu bayanin wannan step by step, yanda mutum zai gansu a kan chart, su ma yanda zai identify nasu ya iya gane komai ba tare da wani abu da bai sani ba. Wanda kuma still da mu magana akan leverage, adadin wanda irin kuɗi ne da wanda zaka iya shiga wannan kasuwan, kuma wanda irin position ne zaka iya buɗewa da wannan value kuɗin naka. Wanda kamar akwai leverage da ake amfani da su, wanda broker za su baka daman ka amfani da wani kuɗi wanda ya fi ƙarfin ainihin kuɗin da ka shiga kasuwan nan, kuma kai trading da shi, kuma kai making kuɗi da shi har ta kai ka kai withdraw. Sai kuma wanda ake cewa broker. Broker, muna da types ɗin brokers wanda za mu zo mu yi bayanai a kansu da kuma wanne ya kamata mu yi amfani da su. Sai kuma abin da ya kamata mu sani da broker, broker su ne hanyar da muke bi wajen wanda suke shigar da mu kasuwa, ko in ce kamar dillalai a cikin wannan kasuwar, wanda ta hannunsu ne muke yin deposit ko mu withdraw na abin da muka samu, wanda za mu samu access da shiga wannan kasuwan ta hannun broker. A taƙaice da za ku fahimta, a broker za ka sa kuɗinka, kai connecting ɗinta da ainihin kasuwan, wanda zai baka daman ka ringa buying and selling a cikin wannan kasuwar, wanda dukkan wani record na abin da ya faru a kasuwar, na riba ne ko faɗuwa, zai ringa appearing a broker ɗinka. Wanda wannan kuɗin da ka sa idan ya ƙaru, za ka iya withdraw ta cikin broker naka, haka ma sawa in za ka yi, za ka yi shi ta cikin broker naka. Kamar dai a taƙaice dillalai ne su a cikin wannan kasuwar. Sai abin da ake cewa demo account, wanda shi ma za mu buɗe shi. Menene shi kanshi demo account ɗin? A taƙaice wani kuɗi ne wanda za a baka tun daga kan dala 3,000, 5,000, 10,000 har 100,000. Amma kuɗin nan ba za ka ringa withdraw ba, kuma ba za ka sa kuɗi a kansu ba. Kawai za ka yi amfani da su ne wajen ka koyi trading. Wanda idan ka faɗi dama ba kuɗinka ba ne, wanda in kai profit ba kuɗinka ba ne, kawai dai kai za ka yi amfani da wannan ne na gwaji. Ka tabbatar da iya wannan kasuwan naka kafin ta kai ka ka iya sa kuɗin da za ka yi kasuwanci da shi na aljihunka. Wanda in na aljihunka ne a ce sai ka koyi trading da shi, za ka ringa asara, maybe abin har ya fitar ma da kai. Amma in kai amfani da wannan kuɗin, za ka ringa koyan trading, za ka ringa ganin yanayin kasuwan yanda yake, haka karanci kasuwan, za ka gano me za ka ringa yi ka ringa samun riba a wannan kasuwan. Kun ga wannan abu yana da matuƙar amfani, wanda kuɗi ba wai dole sai da kuɗi wai za ka koyi wannan kasuwancin ba kenan. Ba dole sai ka sa kuɗi ba, za ka koya da demo account. Sai kuma introduction to trading platform. Wani applications ne ake amfani da su wajen fara forex trading? Applications a taƙaice muna amfani da guda biyu zuwa uku, wanda akwai wanda ake cewa Meta 5, akwai Meta 4. Meta 4 da Meta 5 duk abu ɗaya ne, amma bambancin su, wannan Meta 4 ko in ce Meta 5 update ɗin Meta 4 ne. Meta 5 tana da wasu features daban-daban, ko in ce tana da sauƙin aiki fiye da MetaFour. Amma dukkan abin da zaka je kai apply a nan, zaka iya apply nashi. Kamar in ce muku old version ne da new version, wanda kamar yadda kuka sani, in aka samu abu tsohon version da sabon version, za ga dukkan feature ɗin iri ɗaya ne. Amma wannan, maimakon ka je ka yi shi a minti 2, wannan za ka iya yin shi a minti 1 ko ƙasa da minti 1 cikin sakanni. So wannan abin zan iya ce muku duk ɗaya ne, amma mu za mu yi amfani da MT5 ne. Abu na gaba, akwai abin da ake cewa chart da kuma tools. Tools wani abubuwa ne wanda duk za mu sanar da ku abubuwan da ya kunsa, wanda abubuwan da suke wannan ƙarƙashin suna da yawa, wanda da wasu da su za ka yi analysis, wanda wasu kuma rubutu ne wanda ya kamata ka karanci wannan abin ka fahimci yadda suke, wanda wasu kuma characters ne da za ka yi amfani da su, wanda a wannan tools ɗin akwai abubuwa da yawa a forex wanda za mu buɗa muku su ku fahimce su. Sai kuma chart, shi kuma shine kaman ainihin yanayin tashin kasuwan ko karyewan kasuwan, wanda ta wannan chart ɗin muke ganewa wannan tashi yake ko karyewa yake, wanda a baya ma za ga irin tashi da karyewan da yake a ƙarƙashin chart. Sai abu na gaba da zamu magana a kai shine ginshiƙi guda biyu masu muhimmanci, wanda idan ka fahimce su, ka fahimci komai a cikin wannan kasuwan, ka fahimci yadda za ka samu kuɗi ne kawai, wanda ake cewa technical analysis da fundamental analysis. Su ne hanyoyi guda biyu wanda za ka bi ka gane wannan currency pair ɗin tashi zai yi ko karyewa zai yi, ya kamata in siya ne ko kuma in siyar. So ban gaya muku wani abu, me bambancin technical analysis ɗin da fundamental analysis? Shi fundamental analysis ya samo tushe ne daga ainihin abubuwan da yake faruwa a ƙasashe, wasu actual abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin. Wanda ba muku example da Najeriya a ɓangaren fundamental analysis. For example, lokacin da ake sa ran naira za ta karye, idan tsaro ya ƙara samuwa a Najeriya, kuma wasu ayyuka suka ƙara samuwa na gwamnati ko kuma na wasu abubuwa wanda zai taimaka wa 'yan ƙasa ya samu a Najeriya, ko ta fara product ɗin wani abu, ko wasu abubuwa dai na ci gaba ya samu Najeriya, definitely wannan kuɗin ƙasan Idan wasu abubuwa wanda ba su ake so ba ya zo ya against wannan abun, wannan value ɗin Najeriya da take da shi ko na kuɗinta ya faru ya taɓu a duniya, wannan kuɗin zai karye.
zai tashi.
Da kuma wasu al'amura da suke faruwa kan ƙasa, a gane wannan kuɗin karyewa zai ko tashi. Shi kuma technical analysis yana faruwa ne ta cikin wannan chart ɗin da na gaya muku, wanda za ku gansu wani blue, wani red, wani wane waye, ya danganta da yanayin yanda mutum ya saita su. Wannan abubuwan da yake faruwa, da shi za ka yi amfani ka gano next tashi zai ko karyewa zai. Shi kuma ana analysis ɗin shi ne da previous abin da ya faru. Idan wani abu ya faru a baya, za ka ce to definitely kaza ne zai ƙara faruwa a gaba. Wannan shine bambancin technical analysis: ana amfani da technical a gane abu zai tashi da previous data, shi kuma wannan ana amfani da actual abin da yake faruwa a ƙasa. Shine different ɗin technical analysis da fundamental analysis, wanda su ma za mu zo mu lecture a kansu yadda za ka yi understanding nasu. Abu na gaba, yana da kyau ka fahimci idan ka fara shiga wannan kasuwan, ya za a yi kai managing abubuwan da za ka iya taking nasu. Menene abubuwan da za ka zo da su? Kuɗi ne. So ya zama dole kai managing wannan kuɗin, ka tattala wannan kuɗin naka har yadda za ka kai ka cimma gaci, ake cewa in ji Hausa, yadda za ta kai ka ga ka samu riba. Dole sai ka tattala kuɗinka. Wannan kula da kuɗin naka shine ake cewa risk management. Kai managing risk naka. For example, da ka je da kuɗinka kawai ka ce ka shiga da kuɗinka duka, akwai wasu hanyoyi da aka bi ka raba kaza, ka raba kaza, yanda ko da kai asara ga ba wani asara kai ba, wanda kuma idan profit kai za ga ka samu kuɗi masu yawa. Wanda za ka gina wani tsari mai kyau, ba yaudaran kai, za ka dinga growing step by step, step by step, har ka cika wannan goals ɗin naka, ka cika wannan burikan naka da kake so ka yi reaching nasu a wannan trading ɗin nasu, ko kuma ka zama abin da kake son zama a trading. Sai kuma wani hanya za ka bi wajen yin managing emotion naka? Menene shi kanshi emotion? Wani abu ne wanda idan mutum yana trading, ko ya ɗau kasada ko kuma ya ɗau wani abu da farin ciki, wanda yanayinsa zai iya canjawa gaba ɗaya, wanda idan yanayin mutum yana canjawa zai iya yin wani abu da bai kamata ba yayin riba ko yayin faɗuwa. Ya za a yi ka kiyaye wannan emotion ɗin naka? Ya za a yi ka gina emotion mai kyau? Hanya ɗaya ne zuwa biyu. Wannan emotion ɗin da ake magana, ka dinga trading daidai da abin da za ka iya ɗauka. Idan riba ce, kar ka yadda ka yi risking abin da, sorry, idan faɗuwa ne, kar ka yadda ka yi risking abin da ba za ka iya ɗaukan faɗuwansa ba, saboda idan ka rasa shi, tabbas emotion ɗinka zai canja, yanayin ka zai canja wai. Haka idan riba ne, kai targeting ɗin abin da Za ka iya ɗaukan wannan riban, ba za ka shiga wani yanayi ba, ka tafi mun ka tafi waye, ka tafi waye. Duk da definitely sai ka yi farin ciki idan ka yi TP. Haka za ka je kana bin abin step by step, ka tsara su daidai da yadda kake ganin za ka iya. Sai kuma abin da ake cewa trading psychology. Menene trading psychology? Wani behavior ne na market, ko in ce wasu ɗabi'u na kasuwan da za ka karance su based on bibiyan kasuwan da ka ringa yi a baya. Kamar in ce ma kasuwa in dai ta zo saman nan, tana yawan yin wasu abubuwa wanda yake kaza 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 kafin ta karye, ko kuma idan ta zo karyewa tana yin kaza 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 kafin ta tafi wannan saman. Wannan karantar abun shi ake cewa psychology, ko kuma ka ce in kai kaza a wannan kasuwan kana samun riba, in kai kaza kana samun faduwa. Wannan psychology ne wanda zaka ga menene kuskuren ka daga yayin da kake koya, sai ka gyara shi, psychology ka ya zama mai kyau. Dukan wasu matsaloli a wannan kasuwan da ka karance su, ka gano su, ka kiyaye su. Abu na gaba kuma shine za mu yi magana akan ka ringa reviewing na abin da ka yi. Ka ringa reviewing. For example, kai ne ka yi trading sau 50 a wata ɗaya, ko sau 20, ko sau 10, ko sau 5, sai ka je in watan nan ya ƙare, sai ka duba ka ga na yi trading sau 20, trading nan sau 20, sau nawa na samu riba, sau nawa na faɗi, sau nawa na mai da kuɗi na. Wannan abin zai sa ka gyara wasu matsaltsalinka a cikin wannan kasuwan. Ka ce to lokacin da na faɗi a wannan trading, na faɗi a wannan, ban samu riba ba, dalili kaza ne yasa na yi wannan faɗuwan. Idan kuma na samu riba, dalili kaza, dalili kaza ne yasa na samu wannan riba. Sai ka riƙe wannan abin da kyau, ka ci gaba da tafiya akan wannan tsarin. Sai kuma idan ka gama wannan tsarikan, sai ka zo ɓangaren demo account. Demo account ɗinka ya baka riba kaza, ya baka riba kaza, ka gama gano wannan matsaltsalin naka, kana so ka koma trading da ainihin kuɗinka na zahiri, wanda in ka samu riba za ka iya cirewa, wanda idan ka samu faɗuwa, ka samu faɗuwa a kuɗinka. So wani hanya ya kamata ka bi? Sai ka bi wannan ire-iren tsarikan da aka ce ma ka bi su, ka tabbatar da wannan trading ɗin naka ka bi hanya mai kyau, sai ka tsallaka ainihin real account naka, wanda za ka fara da ƙaramin account, daga baya kuma ka koma babban account. Wanda kuma za ka zo a wannan situation ɗin ka fahimci menene matsaltsalinka, wanda ake cewa learn from your mistake. Ka karanci wani abu da kan matsaltsalinka, ka gyara matsaltsalinka da wannan abin da ka koya. Learn from your mistake. So a wannan plan ɗin, bayan ka gama cika dukan wasu ƙa'idoji, idan ka koma real account, ka bibiyi wannan matsaltsalin naka da ka gani, wanda ake cewa learn from your mistake. Mistake ɗin da kai, kuskuren da kai, ya zamana shine malaminka. Idan a yau ka shiga da 5,000, for example 100 ka ce za ka rasa, ka yadda ka rasa 150, kaga wannan ka karya wannan plan ɗin da kai. Sai ka gyara wannan plan ɗin daga wannan kuskuren da kai, saboda gobe kar ka ƙara aikata shi. Ire-iren wannan kuskuren za ka yi ta haɗuwa da su step by step, yau da gobe, yau da gobe, kana gyara su, wanda daga haka za ka ga kai ma ka zama wani abu a wannan industry. Wanda insha Allahu yanzu za mu fara bidiyo step by step. Wannan just kawai opening ne yadda za ka fahimci hanyar da ya kamata ka fara forex trading. Wanda ka min DM, in kuma kana cikin Telegram channel ɗina, ka tabbatar kana bibiyan updates ɗin, ka ware time ɗin da za ka ringa kallon wannan lecture. Make sure ka ringa kallon wannan lecture har ƙarshe. In ba haka ba, za a iya yin wani abu mai mahimmanci kuma kai ka zo ka tsallake shi ko ka tariye shi. Wanda insha Allah kai ma za ka fara forex trading. Sana'a ce kamar kowace sana'a, amma sana'a ce wadda in dai ka karance ta, za ka rufa wa kanka asiri, ka taimaka wasu, ka taimaka wa kanka, wanda kuma ana samun kuɗaɗe sosai a wannan kasuwan. Abin da ake buƙata, in ƙara jaddada ma, dole sai ka haƙura, ka mai da hankali, ka ba da lokacin ka. Ba wani abu da ake achieving a kai ba tare da ka sadaukar da wani abu ba. Sai kuma bayani akan SL, TP, RR. Menene SL? Ana nufin stop loss. Stop loss shine abin da yake dakatar da asara. For example, ka shiga kasuwan nan da ₦5,000, kawai sai ga kasuwan nan tana sauka, 10 tana sauka, 15 tana sauka, 20 tana sauka. Za ka iya cewa da ta je wannan ₦50 ɗin, minus ₦50 nan, kawai kai a cire ka daga wannan kasuwan. Ka dakatar da wannan asaran da yake a kasuwa. Wannan shine ake cewa stop loss. Shi kuma TP shine ake cewa take profit. Shi kuma take profit, abin da yake nufi, for example, kasuwa tana sama, tana sama, akwai inda kake sa ran idan ta je za ta dawo daga wannan wajen, ko kuma kai idan ta je ka samu abin da kake so za ka fita, ko kana nan ko baka nan, ko in aka je ta ɗaukan ma wannan riban, kawai za ta fitar da kai. Kamar yadda shi ma stop loss, kana yin wannan asara, kana zuwa wajen nan, ko kana nan ko baka nan, kawai za a fitar da kai, ba za a ƙara rasa wani abu bayan wannan ba. Shi kuma wannan, bayan abin da kake samu, kawai za a haƙura a cire ka daga wannan ribar ba tare da ribar nan ta yi ƙasa ba ko ta yi sama. Sai abin da ake cewa RR, shi ana nufin risk to reward. Risk to reward, Kamar abin da ka sadaukar a wannan kasuwan, kai risking nashi, ko in ce ka shiga kasuwa da shi, wanda zaka iya yin asaran shi, da kuma irin riban da kake nema. Wanda a risk reward, for example, in ka shiga kasuwan nan da ₦50, kana expecting zaka samu risk ratio wani kamar in ce 3 ko 4, zaka samu ninkin wannan abin da ka shiga da shi kasuwa sau huɗu ko sau biyar ko sau 10. For example, idan ka shiga kasuwan nan da ₦50, kana expecting zaka samu ₦150, kaga 1 ratio 3 kenan, ninki uku na abin da ka shiga kasuwa da shi. Wannan shine ake cewa risk to reward. Zaka iya shiga kasuwa da ₦100 kai targeting 200, zaka iya shiga kasuwa da ₦100 kai targeting 500, zaka iya shiga kasuwa da ₦100 kai targeting 1,000 kenan. 500 1 ratio 5, 200 1 ratio 2. In kai shiga da 100 ka nemi 100, kaga 1 ratio 1 kenan. Wannan shine risk to reward. A wannan trading style ɗin da muke da su, akwai types ɗin style daban-daban, wanda ko ce muku strategy da za ka yi amfani da su ka shiga wannan kasuwan. Akwai price action, akwai ICT, akwai SMC, akwai breakout test, akwai trend line, akwai demand and supply, da strategy masu yawa wanda suna da yawa. Amma mu za mu yi focusing akan abin da ake cewa price action. Price action ana nufin kamar yanayin moving ɗin kasuwa. Za ka karanci yanayin action ɗin kasuwa, ka dinga shiga kasuwa da wannan action ɗin da ka saba ganin tana yi, wanda wannan za ka yi apply ka ce to tunda ta kaza ta kaza, kaza ne zai ƙara faruwa. Wannan shine action na market kenan, wanda za ka fahimci wannan moving ɗin kasuwan ka ringa trading nashi. Wannan abun is very important ka san wannan, wanda ake cewa trading plan. Trading plan wani tsari ne da zaka shigo wa da kanka shi, ka ce jari na kaza ne, saboda haka a wannan kasuwar ina targeting riba kaza, kuma zan shiga kasuwa sau ɗaya a rana ko sau biyu a rana, wanda ba zan yarda a kasuwar nan a rana in rasa ₦50 ba, wanda kuma ni abin da nake nema a wannan kasuwan shine ₦200. Sai kuma realistic goals naka na wannan kasuwar, menene targeting ɗinka, mene kake so kai achieving a wannan kasuwar, wani hanyoyi zaka bi kenan kai achieving based on plan naka.